A wannan majalisi, kafin mu fara karatu wannan littafi, ina so in wajjaha wannan sako zuwa ga shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, cewa wani labari ya zo mun ta wurare masu yawa, suna kukan cewa akwai wani masallaci a garin Moriki a jihar Zamfara wanda yake shekara 7 yanzu masallacin nan yana kulle domin rigima na limanci tsakanin ƙungiya. To abin da nake kira shine, in Allah zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabban shi, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah kuma ku yi sulhu tsakaninku, wato sahabbai da kuke rikici kan abubuwa, domin ne fi cancanta gare mu mu ji tsoron Allah mu yi sulhu tsakaninmu. Babu wani dalili da zai sa a kulle masallaci, ba wai na shekara 7 ba ko na sati ɗaya ce ba a sallah cikin shi, babu wannan dalili. Sai dai in muna so mu shiga cikin wayannan masu zalunci wanda Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Domin duk wanda ya taimaka ta kowace hanya na kange masallatan Allah da a buɗe su a yi mai sallah, to ya shiga cikin wannan aya. Saboda haka mu ji tsoron Allah dukan mu mu warware wannan matsala wadda yake tana da sauƙin warware ta in an bi shari'ar Allah wadda muke ikirarin cewa ita muke bi. Na ji labarin matsalar na kotu, alhali matsalar nan mun san da kotuna suke a Najeriya. Duk abin da ya shafi haƙƙi na mai ƙarfi suna tsoron yanke hukunci. Duk abin da ya shafi haƙƙi na mutane wanda suna gani in su yanke hukunci zai kawo rikici, suna tsoron gujewa yanke hukunci. Abin da nake kira shugabannin Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, tun yanzu ma na aika saƙona ta waya zuwa ga Malai Sambo, wanda shine ke na'ibin shugaban malamai, da kuma chairman na ƙungiya wanda yake shine Sheikh Abdullahi Balalau. Ban samu radi ba har yanzu, amma sai gana wajibi da yake labarin ya watsu a ƙasa, mutane su san cewa ana yin wani ƙoƙari na ganin cewa wannan masallaci an buɗe shi. Muna fata insha Allahu cikin 'yan lokuta kaɗan za a buɗe shi. Na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a wani hadith wanda yake cewa man taqaddama qauman wa hum lahu karihun, wanda ya ci gaba ya yi ma mutane limanci alhali sun karhance shi, suna kyaman shi, to wannan bai da sallah. Wannan ya nuna ba a sa liman da mutane ba sa so. Abu ne mai sauƙi, mutane su taru don juma'a mana. Ga limamai biyu, wane kuke so? Wanda suka rinjaya koda da mutum ɗaya ne tak, shine Allah ya ce a yi. Domin yasa muke gudun hukuncin Allah? Na biyu, hanyar warware shi, wa ya gina masallaci? Wanda ya gina masallacin ya ba ƙungiya, in baya da rai to magadan shi su ne suka gaji wannan waƙafi. Magadan su ce mun ba wannan ɓangare, shikenan matsala ta ƙare. In kuma duka ba magadan, ba yanda zai yi ba, abu ne mai sauƙi. Limamai ne biyu, a aje ɗaya na aje ɗaya na, ai ƙuri'a, a yi ƙuri'a, ɗaya na'am ɗaya la, a mursuƙe a ba wani su ɗauka. Ƙuri'a ita ma hanyar shari'a ne na warware rigima. Kun ga wannan, in an bi hanyoyin nan insha Allah za a warware wannan rigima. Saboda haka ina kiran wannan ƙungiya mai albarka Kada irin wayannan ayyuka su daƙushe risalar da take ƙoƙarin isarwa a cikin ƙasar nan, na cewa tsayar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a koya ma mutane addini, kuma a haɗa kan musulmi, domin yana cikin ƙudurin wannan ƙungiya haɗa kan musulmi, amma mai akan sunna. Allah ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To in ya zama hak a masallaci kuna faɗa, mutane za su ce muku ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Kuma ina kira ga jama'a a garin Moriki da su ji wannan saƙo, kuma su kira shugabannin kowane ɓangare na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, su ce a zo ga fatawa ta zo daga Kaduna cewa su cire wannan kadiyya daga kotu. Kotu ba za ta musu maganinta ba. Kotun da za ta yarda shekara 7 a kulle masallacin Allah, kun san kotun nan ba za ta yanke hukunci ba. Saboda haka an ce mun gwamnati ta gina wannan. Yanzu abin da ya kamata a yi, tunda gwamnati ta gina shi, ya zama wajibi akan gwamna, wajibi akan gwamna, ya zama wajibin shi wannan satin nan ya ayyana, ya ce to a yi abubuwan nan ɗayan uku: ko dai a yi ƙuri'a tsakanin malaman da suke munafasa kan wannan wurin, a yi ƙuri'a tsakaninsu, koko gwamnati ta sa jami'anta a cikin masallaci wanda suka zo ran Juma'a, koko a kira mutane su yi zaɓe, wanda suka rinjaye shi kenan nasu ne. Koko na uku, gwamnati ta saka limamin da kowane ɓangare ya yarda da shi. Yana da muhimmanci. Dole cikin al'umma akwai wani wanda kullum kowa ya yarda da shi. A sa limancin wanda ya yarda da shi, ka ɗauko kuma limamin da mutane ba su yarda da shi ba a ɗora musu, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, mutane uku ba su da sallah. Cikinsu shine mutumin da ya jagoranci mutane sallah alhali mutane sun kyamace shi. Saboda haka yana kira ga wannan gwamna da kuma shugabannin Izala, don Allah mu haɗa kanmu. Wannan umarni ne na Allah. Allah ya ba mu ikon yin haka, kuma Allah ya sa mu zama haske ga mutane, ba mu zama muna koran mutane daga sunnan manzon Allah da kurakuranmu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya saka da alkhairi.